To nan kuma rundunar sojin Najeriya ta yi gargaɗi ga masu kira da a yi juyin mulki saboda wahalhalun da ake fuskanta a ƙasar. A yanzu dai Najeriya na fuskantar matsalar tattalin arziki mafi muni a tarihi. 'Yan ƙasar dai na ganin cewa idan ba a magance al'amura akan lokaci ba, to ya kamata sojoji su kori gwamnatin Shugaba Bola Ahmad Tinubu. Da yake mayar da martani, babban hafsan hafsoshin tsaron ƙasar, Janar Christopher Musa, ya ce furta waɗannan kalami marasa ma'ana su kuka da kansu, yana mai gargaɗin cewa doka za ta iya aiki a kansu. A ƙarshen wannan makon ne ake sa ran ƙungiyar ECOWAS ta gudanar da wani taro na musamman domin nazari kan takunkumin karya tattalin arziki da ta ƙaƙaba wa ƙasashen Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. A jiya tsohon shugaban mulkin sojin Najeriya, Janar Yakubu Gowon, ya rubuta wasiƙa ga shugabannin ƙasashen da ke yankin domin gabatar da buƙatar cire takunkumin. Dangane da wannan buƙata, mun ji ta bakin Alhaji Adamu Muhammad, ɗaya daga cikin shugabannin 'yan Nijar mazauna da Najeriya, ga kuma tsokacinsa.
Ina jinjina ma tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Dattijo mai hangen nesa, wanda su suka kafa wannan ƙungiya saboda sanin amfaninta. Muna godiya ƙwarai da gaske abin da yake faruwa a waɗannan ƙasashe da kuma ECOWAS. Gaskiya ne, da ECOWAS da su sojojin da suke shugabantar waɗannan ƙasashe guda uku. Ina roƙonsu su girmama wannan shawara da tsohon shugaban ƙasa Yakubu Gowon ya gabatar da ita, su ba shi daraja ta su ba shi girman shi, su amince idan har ECOWAS ta shaurari abin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya ya gaya mata, ta cire ma waɗannan ƙasashe takunkumai, ta buɗe dukkan bododi, an ci gaba da ma'amala, to su waɗannan ƙasashen uku su dawo cikin wannan ƙungiya, domin wannan ƙungiya ba a yi ta don ƙasa ɗai ba, ƙasashe 15 suke amfana da ita. To ina roƙonsu su dawo cikin wannan ƙungiya domin amfanin al'ummar ƙasashen.
To bari mu sake komawa Najeriya, inda sojoji suka buɗe wuta daidai lokacin da wasu mutane da ake zargin 'yan bindiga ne suka yi awon gaba da tireloli da ke ɗauke da kayan abinci a yankin Suleja na jihar Neja. Jaridar Daily Trust ta ƙasar ta rawaito cewa 'yan bindigar da suka ƙona tayoyi akan titi sun tare tireloli da dama da suka fito daga Abuja zuwa Kaduna, inda suka sace buhunan abinci da dama, musamman shinkafa, kafin sojoji su isa wurin. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da ake fama da matsalar tsadar rayuwa, wanda ya haifar da zanga-zanga a sassan ƙasar daban-daban. A ranar 16 ga watan Fabrairu ne ƙungiyar kwadago ta Najeriya ta ayyana wata zanga-zanga ta kwanaki 2 a faɗin ƙasar. To har yanzu dai muna gabatun na tsadar rayuwa, inda mazauna birnin Yola da kewaye da ke jihar Adamawan Najeriya suka bayyana irin halin kunci da suka samu kansu sakamakon hauhawar farashin kayan masarufi da kuma tsadar abinci. A ci gaba da jerin rahotannin da muke gabatar muku, Ahmad Alhassan, wakilinmu da ke Yolan, ya aiko mana da rahoto a kai.
Watanni 2 tun bayan girbe amfanin gona aka fara fama da tashin farashin kayayyakin abinci, wanda tuni ya ɗora al'umma kan tsaunin tsadar rayuwa. Sylvia Edward ta ce tashin farashin kayayyakin ya zamo tamkar wutar daji.
Gaskiya abun kan ba magana, tsadar rayuwa kan yayi yawa. Da ka muna siyan magi 800, amma yanzu magi ya zama 1200. Shinkafa ma da muna siyan 15, yanzu ya zama 2000. Wake ma ya kara kuɗi, tsadar rayuwa kan yayi yawa. Wani lokaci kamar sau ɗaya ma da kira ke samu a ci.
Wannan hali, in ji Umaru Buba Ardo, ya mai da magidanta tamkar mabarata.
Abinci ya yi tsada. Mutum da kimansa aka yi sallah zai tashi zai ce a taimaka masa gidansa kwana 2 ba su ci ba. Wani mata za su iya zuwa bakin masallaci su yi da Allah taimaka musu. Kaga gaskiya ana wahala a rayuwarmu na yau kan.
An san dabbobi da cin ciyawa, dusa da kuma harawa. Sai dai a cewar masana irin su Usman Ahmad Dada, yanzu sun koma yin gogayya da 'yan adam wajen cin hatsi.
Wanda suke sarrafa kamar masu abincin kaji, abincin dabbobi, maimakon su noma nasu sai ba za su yi ba, suna kuma zuwa kasu su zo suna gasa kenan da mu masu ci. Kuma sun san kan cewa ko nawa suka saya, in sun je sun sarrafa ababen da suka sarrafa za su samu riba. To sai ga suna sayewa. Gwamnati ta ɗauki matakai, duk mai sarrafa abincin dabbobi ya noma nashi.
Matsalar tsadar rayuwa na neman hukumomi su ɗauki matakin gaggawa domin kaucewa ta'adi irin na yunwa. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.
To a can ƙasar Ghana, majalisar dokokin ƙasar ta matsa kaimi wajen kada ƙuri'a kan wani ƙudurin doka da ke neman yaƙi da masu fafatukar auren jinsi, inda ta yi watsi da buƙatar a daina ɗaure duk wanda aka samu yana luwaɗi, maimakon hakan a riƙa ba su shawarwari. Gamayyar shugabannin gargajiya na Kirista da Musulunci da na wato na Ghana su suka ɗauki nauyin wannan doka wadda akasarin 'yan majalisar dokokin ƙasar suka amince da ita. Dokar za ta ladabtar da duk wanda aka samu da neman jinsinsa ta hanyar alfasha ko kuma wasu abubuwan da suka saɓawa al'ada ta fuskar jima'i, inda za su fuskanci ɗaurin shekaru 10 zuwa sama a gidan yari. Ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai da ke riƙe da ikon birnin Tripoli fiye da shekaru 10 sun amince su kwashe kayayyakinsu daga babban birnin ƙasar ta Libya domin sauya matsuguni. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Ministan cikin gidan ƙasar Imad Trabelsi ne ya bayyana haka bayan tattaunawa mai tsawo kan kulle yarjejeniya da dakarun. Yarjejeniyar dai na zuwa ne bayan wani kazamin fada da aka yi a birnin cikin watannin baya-bayan nan. Kasar ta Libya dai ta sha fama da kungiyoyi masu ɗauke da makamai da dama waɗanda suka bayyana tun bayan hamɓarar da gwamnatin Muhammad Gaddafi a shekarar 2011. Tashe-tashen hankula da suka yi sanadiyar kashe shugaban ƙasar na tsawon lokaci ya haifar da taɓarɓarewar tsaro, inda tun lokacin ƙasar ke fama da rikice-rikice.
To an gaishe da Abdulkadir Kiyawa. Mauritius ta rufe filayen jiragen sama da kuma makarantu yayin da hukumar binciken sararin samaniyar ƙasar ta fitar da rahoton cewa wata kakkarfar guguwa na tunkarar yankin da ke tsibirin tekun Indiya. Guguwar Eliano, wadda aka yi hasashen karfinta ya kai gudun kilomita 200, zai taso ne daga arewa maso gabashin ƙasar, inda ake fargabar za ta yi mummunar barna. Babban filin jirgin saman ƙasar na ƙasa da ƙasa, gwamnatin ƙasar ta ce an rufe shi tare da soke duk wata zirga-zirgar sufurin sama da sanyin safiyar yau. Jakada na musamman da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya naɗa domin taimaka masa kan sake fasalin sansanonin sojin ƙasar a Afirka, wato Jean-Marie Bockel, a karan farko ya fara ziyarar aiki a nahiyar da ƙasar Ivory Coast. Ga fassarar jawabinsa.
Il y a la dimension présence
Akwai buƙatar a sake fasalin sansanin sojin Faransa da ke yankin Port Bouet a ɓangare ɗaya kenan. Akwai matsalolin da dole a magance su a kowane yanayi. Wannan na nufin taimakawa sojojin Ivory Coast da ke yankin arewa a fannin bayanan sirri. Bai kamata mu rage ƙoƙarinmu a duniya ba. Abin da nake so na faɗa shine a wannan ɓangaren muna samun ci gaba. Saboda haka a wani ɓangare idan ka sassauta, a ɗayan ɓangaren kuma ka ƙara ƙaimi. Wannan shine cikakken abin da ya kamata ya zama jigo a kowane haɗin gwiwa.
Aspects être moindre et plus forte sur d'autres aspects, et c'est ça qui doit faire l'objet.
Fassarar kalaman jakana na wato jakada na musamman na ƙasar Faransa Jean Mary kenan. An yi garkuwa da wani mai fafutuka a Burkina Faso daga ofishinsa da ke babban birnin ƙasar, kamar yadda wata ƙungiyar farar hula ta shaidawa AFP. Dan adawa na baya-bayan nan da aka yi garkuwa da shi a ƙasar da ke ƙarƙashin mulkin soja. Basiru Bajo babban darakta ne a wata ƙungiya da ke taimakawa fararen hula. An yi awon gaba da shi ne lokacin da yake tsaka da gudanar da aiki a ofishinsa, a cewar ƙungiyar. Sanarwar da kungiyarsa ta fitar ta ce waɗanda suka aikata wannan aika-aikar dai mutane ne da suka gabatar da kansu a matsayin jami'an tsaron jihar waɗanda suka kai shi wani wuri da har yanzu ba a san inda yake ba. To labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. China ta buƙaci kotun duniya ta bayyana ra'ayinta game da mamayar da Isra'ila ke ci gaba da yi wa yankunan Falasɗinawa, wadda ta ce ya saba wa dokokin ƙasa da ƙasa. Mai baiwa ma'aikatar harkokin wajen China shawara ta fannin shari'a Ma Xinmin ce ya shaidawa kotun haka a zaman ta na yau Alhamis a birnin Hague. Ya ce yau shekaru 57 kenan da Isra'ila ta fara wannan mamayar. Saboda haka kamata ya yi a lalubo maslaha. Ga dai kaɗan daga cikin jawabin nasa.
Justice has been long delayed.
An jinkirta yin adalci, amma bai kamata a ƙiyinsa gaba ɗaya ba. Batun matsalar Falasɗinawa na buƙatar hoɓɓasa daga ɓangarori biyu, wato Falasɗinawa da Isra'ila, da kuma ƙoƙari daga ƙasashen duniya. China na shawartar dukkan ɓangarorin su yi la'akari da buƙatu da ƙorafe-ƙorafen juna, su rungumi manufofin samar da tsaro mai ɗorewa, Su ci gaba da tattaunawa don lalubo maslaha cikin kwanciyar hankali. Kana su yi aiki wajen samar da ƙasashe biyu da za su zama cikin kwanciyar hankali da kuma al'ummomi biyu da ke zaune kusa da juna cikin fahimtar juna.
And two peoples living side by side in harmony.
Mashawarcin wato harkokin wajen China ta fannin shari'a kenan, Ma Xinmin. Fadar Kremlin ta bayyana cewa Joe Biden ya kunyata Amurka idanun duniya bayan da ya kira shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a matsayin mai taɓin hankali. Shugaban na Amurka ya ambaci wannan kalma ta SOP da aka danganta ta da taɓin hankali a matsayin wani ɓangare na barazana ga duniya da ya aike wa Putin tare da kiransa mai haɗarin gaske, wanda ke neman haifar da rikicin nukiliya da kuma barazana ga wanzuwar ɗan adam ta ɓangaren yin illa ga sauyin yanayi. Yin amfani da irin waɗannan kalaman ga shugaban wata ƙasa da shugaban Amurka ke yi ba zai taɓa cin karo da shugaba Putin ba, kamar yadda kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Kamfanonin harhaɗa magunguna a India sun dukufa wajen samar da nau'ikan allurai ko kuma magungunan da ake amfani da su wajen rage ƙiba waɗanda aka fi sani da Wegovy a Turanci. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Yunkurin ƙwararrun na Indiya dai na zuwa ne a daidai lokacin da wasu manazarta ke hasashen bunƙasar kasuwar cinikayyar magungunan na rage ƙiba zuwa darajar kimanin dala biliyan 100 a kowace shekara, kuma fiye da hakan nan da shekaru 10 masu zuwa. Wannan ƙoƙari na kamfanonin harhaɗa magungunan Indiya dai zai taka muhimmiyar rawa wajen samun wadatar magungunan na rage teɓa da kuma sauƙin farashinsu a sassan duniya. Tuni dai fitattun kamfanonin haɗa magunguna da suka haɗa da Nason Pharma da Cipla da kuma Lupin suka fara aikin samar da nasu nau'ikan maganin rage ƙibar na Wegovy. Maganin da a baya kamfanin Novo Nordisk ya fice wajen samar da shi a faɗin duniya, baya ga magungunan cutar siga da yake kan gaba wajen haɗawa. To sai dai duk da wannan fice da ya yi, binciken baya-bayan nan ya nuna cewar katafaren kamfanin na Novo Nordisk ya gaza samar da isassun magungunan rage kibar na Wegovy a ƙasashe fiye da shida, waɗanda kuma a yanzu haka suke fama da matsalar yawaitar masu taiɓa, wanda su kuma afujajen ke neman hanyoyin magance larurar tasu cikin sauƙi ba tare da sun jigata ta hanyar yin atisaye ba.
To an gaishe da Nura Ado Suleiman. Jami'an kula da harkokin ruwa na Birtaniya sun fitar da sanarwar cewa an harba makamai masu linzami biyu kan wani jirgin ruwa da ke kudu maso gabashin gabar tekun birnin Aden na ƙasar Yemen. Lamarin da ya haifar da tashin gobara a cikinsa yayin da mayaƙan Houthi ke ci gaba da kai har-hare kan jiragen ruwa domin nuna goyon bayan su ga Falasɗinawa a yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas a Gaza. Wani jami'in tsaron ruwa na Birtaniya mai suna Ambre ya bayyana jirgin a matsayin wani babban jirgin dakon kaya mallakar ƙasar Birtaniya mai ɗauke da tutar ƙasar Palau wadda ya nufi hanyar Bahar Maliya daga ƙasar Thailand. To yanzu kuma lokaci ne na labarin wasanni. Kai tsaye muna tare da Rukayya Abba Kabara. Barka da shigowa.
To an gaishe ki, Shamsiya Haruna.
Da guje-guje za mu fara ne?
Gaskiya dai. To wata kotu a ƙasar Sipaniya ta yanke wa tsohon ɗan wasan Barcelona kuma ɗan asalin Brazil kenan Dani Alves hukuncin ɗaurin shekaru 4.5 a gidan yari a sakamakon kama shi da laifin aikata fyaɗe.
Babbar magana.
To tsohon ɗan wasan mai shekaru 40 a duniya na cikin 'yan wasa masu ƙwalisa waɗanda mata ke rububinsu a tarihin ƙwallon ƙafa. Sai dai ya musanta zargin da ake yi masa na yi wa matar fyaɗe a safiyar ranar 31 ga watan Disamban 2022. Sai dai kuma lauyansa ya buƙaci kotu ta bashi damar ɗaukaka ƙara, kasancewar har yanzu yana nan akan bakansa cewa matar shar ta yi masa. To an dai zargi Alves da yaudarar matar zuwa cikin wani banɗaki a gidan rawa, abinda shi Dani Alves ɗin ya musanta. To sai dai ya ce a lokacin ya ba wa matar damar ko dai tana da sha'awar aikata masha'ar ko kuma ta tafi, ba dole ya mata ba, ma'ana dai ya ja ta ban ɗakin amma kuma bai tilasta mata ba, wato bisa ra'ayinta aka aikata masha'ar, don haka babu laifin fyaɗe a cikin abin da matar ta ce ba haka bane ba. To sanarwar bayan yanke hukunci da kotun ta fitar ta ce hujjoji sun nuna mata cewa Alves ɗin ya auka wa matar ba tare da sarranta ba.
Wato bincike da ita kotun ta yi.
Kwarai da gaske. To bayan hukuncin na shekaru 4n, kotun ta yanke masa tarar Wato euro 150,000. Ban san dalili ba, 'yan wasa ko kuma fitattun mutane, musamman ma dai 'yan wasan, akan yawan zargin su da aikata fyaɗe, abinda kuma koyaushe zaki ga suna musantawa. To amma idan har ba haka din bane ba, me yasa mata suke samun damar yi musu ma zarge-zargen fyaɗe ɗin, tunda ko da ma cin tara ne, wataƙila ba matan ake bawa kuɗin ba?
Kin san 'yan ƙwallo suna da kuɗi, ba ma 'yan ƙwallo kaɗai ba.
Kwarai da gaske.
Kila su matan da suke kaiwa wannan akwai wani kaso da suke nema da za a ba su.
To wataƙila haka din ne, amma dai abin dai akwai abin dubawa, tunda kin ga ana cewa wani lokacin akan haɗo baki da matan ne saboda a karya tasirin wani ɗan wasa, tunda kin san in dai har aka zarge ka da laifin fyaɗe,
zaki ga wannan ya tsufa ma kila har
To shine ya riga ya ajiye takalman sa ma, har ya rataye takalman sa ake cewa a ɓangaren wasanni, ƙwarai da gaske. To a gasar Champions League ta zakarin Turai a yau FC Porto za ta ƙara da Arsenal kenan, sai Napoli da Barcelona, Inter Milan kuma a wasan da ta buga da ita da Atletico Madrid an tashi 1-0, sai PSV da Borussia Dortmund da suka tashi 1-1. A Premier League kuma Manchester City ta samu nasara akan Brentford, sai Liverpool kuma da za ta yi wasa da Luton Town.
To Rukayya, muna godiya, na ga Mustapha yana ɗaga mana hannu. To yanzu kuma lokaci yayi da za mu je ga wato sharhohin jaridunmu.
To an gaishe ki, Shamsiya Haruna. Sharhin zai fara ne daga Najeriya da wannan.